Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inni uharriju alaikum haqqad da'ifai. Annabi ya ce ina gargaɗin ku fadawa cikin zunubi da masifa game da hakkin masu raunin nan guda biyu, al-yatimi wal almar'atu wal yatim. Annabi ya ce da mace da kuma maraya. In dai zaka kusanci maraya da cutarwa, to kamar ka ɗaiɗaita rayuwarka ce, kamar ka lalata rayuwarka ce. Shi yasa ka dubi ayoyin Alkur'an, duk inda Allah ya zo in zai yi magana akan a kashe kuɗi, Allah sai ce ku tsakura wa maraya. In dai zai ce a kashe kuɗi, a yi hidima da kuɗi, sai ce ku san ma maraya, ku san ma maraya. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
wal yatam. Yas'alunaka ma za yunfiqun, Allah ce suna tambayar ka me da su ciyar, in da a yi ciyarwan mawada a bawa. Qul ma anfaqtum min khairin, Allah ce duk abin da kuka cire da ku yi taimako da shi na alkhairi, falil walidain, Allah ce a taimaki iyaye, wal aqrabin da ƴan uwa na jini, sai ce wal yatama da marayu, wal masakin da miskine. Wa idh akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين
Kaji wal yatama wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين.
wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin. Wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى.
Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alkitabi
ما أفاء الله على رسوله من ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى.
min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama. To duk inda ka ji maganar dukiya, Allah sai ce a cirewa marayu a ciki. Kuma cewa da ake ku taimaki marayu, taimakon ku ake yi. Taimakon ku ake yi. Cewa da aka yi ku taimaki marayu, so da ƙauna Allah ya nuna muku. So da ƙauna Allah ya nuna muku. Ka yi himma, ka yi himma wajen ganin ka ba da gudumawarka wa marayu a rayuwarka. Kula da maraya yana ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Annabi ya ce shafa kan maraya yana tafsasa zuciyar mutum. Idan mutum zuciyarsa ta bushe ya kangare, shafa kan maraya yakan sa zuciyarsa Allah ya tausasa mishi zuciyarsa. Annabi ya ce wadda zai tsaya ya kula da maraya, da ni da shi a aljanna haka muke. Wadda zai kula da maraya, annabi ya ce mun lamunce mishi aljanna. Jama'a mun fahimta? Wadda ake sake waɗannan ayoyi akan ka taimake shi, kuma kai sai ka je ka ci dukiyarsa, za ka zauna lafiya? Ba za ka zauna lafiya ba. Ku zan masu tsananin kulawa da marayu. Rayuwarka da ta 'ya'yanka za ta yi albarka. Rayuwarka da ta 'ya'yanka za ta yi albarka. Ku zan masu sa hannu a rayuwar marayu. Yau yaro daga inda mahaifinsu ya faɗi ya mutu, shikenan karatunsu ya tsaya. An gama musu ƙoƙari, idan sallah ya yi a musu ɗinkin sallah. Ɗinkin sallah suke buƙata a rayuwa? Wa zai ɗauki nauyin islamiyansu? Wa zai ɗauki nauyin abincinsu? Wa zai ɗauki a musu ɗinkin sallah? Alkhairi ne, amma ku dubi meye waɗannan yara suka fi buƙata. Kuma kai da kake da yara 10, duka yara 10n ka ba su kashe ka ba, maraya ɗaya da za ka ɗauka ka haɗa shi da 'ya'yanka ka ɗauki ɗawainiyarsa shine zai gagare ka?
To wani marayan ma ba bare ba ne, ɗan wansa ne ko ɗan ƙaninsa, duk 'ya'yansa ya iya ɗaukan ɗawainiyarsu, amma ya gagara ya ɗauki nauyin wannan yaro da yake maraya wadda yake kuma nashi. To dole mu yarda, dole mu yarda cewa Allah ya shar'anta mana addini ne domin a shiryas da mu zuwa ga shiriya, zuwa ga hanya madaidaiciya. Kuma dukkan alkhairan rayuwa, dukkan alkhairan rayuwa duniya da lahira, Allah ya sanya mana shi a cikin addini. Saboda ka zam mai kulawa da marayu iya ƙarfinka, kuma kar ka yadda ka ma kanka sakiyar da ba ruwa, wai ka ɗauka in ana maganar taimakon marayu da masu kuɗi ake yi, za a tafi a barka. Ka yi iya abin da za ka yi. Idan yaro ne, abin da ake biya a islamiyya bai wuce 500, 400 ba, wani kuɗin islamiyansa, ɗauke mishi wannan kuɗin islamiyya. Kai ma wataƙila za ka mutu ka bar 'ya'yanka. Ka dubi wani abu da kai ma za ka yi na ba da gudumawa domin inganta rayuwar marayu. Allah ne ya yi kira da haka, Allah ne ya yi umarni da haka. To wannan ana magana ne akan a taimakawa maraya. To ina wadda kuma na marayan ya je ya ci? Ina wadda kuma na marayan ya je ya ci? Allah ya sa mu dace. To za mu ɗora daga inda muka kwana. Har ma sai ka sake karanta mana aya.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wato ita dukiya idan Allah ya baka, Annabi ya ce baka da riba a cikinta face ɗayan uku. Ya kulubnu Adam mali mali. Annabi ya ce za ka ji ɗan adam yana cewa dukiyata dukiyata, kuɗina kuɗina. Wahallaka ya bana Adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce shin ɗan adam kana ji a dukiyarka kana da wata riba ko wani abu da ka mora bayan abin da ka ci ya ƙare? Kun ji ɗaya? Idan biliyan 1000 kake da shi, Annabi ya ce ribarka abin da za ka tsira da shi a cikin wannan dukiyar, Annabi ya ce na farko abincin da ka ci ka cinye. Aula bista fa ablait, Annabi ya ce ko tufan da ka sa ka kashe ta. Waɗannan riguna da suke jikinmu za su iya shiga gado ko ba za su shiga ba? Idan baka kashe ba, Annabi ya ce baka tsira da ita ba tukunna. Aw tasaddaqta fa amdait, Annabi ya ce ko abin da kai sadaka ka miƙa ka zartas, Annabi ya ce duk abin da ka tara na dukiya iya abin da za ka tsira da shi kenan. Ko abincin da ka ci, ko tufan da ka saka, ko abin da ka yi taimako da shi, wannan shine rabonka. To me yasa idan dai zuciyarka a buɗe take, dukkan waɗannan ababa na rayuwa daidai gwargwado kafi ƙarfinsu, ba za ka buɗe hannunka ka taimaka wa bayin Allah, ka taimaka wa marayu, ka taimaka wa miskinai ba? Domin wadda ka yi sadaka da shi ka tsira da shi. In ka gina masallaci za a raba gadon masallacinka ne? Ka tsira da shi. Ka tsira da shi.